Zamfara sunaka ƙwaro. To ƙwaro misali sunaka Isa Muhammad. To ashe akwai wani Isa Muhammad irin ka, komi da komi na ku iri ɗaya, amma dai akwai abin da zai bambanta ko ta wajen namba. To za ka samu kuskure, duk abin da aka tattara na point ɗinka sai aka ɗora wa wancan Isa Muhammad ba kai ba, sai aka ɗebo manjagarorin da ya ɗebo a wannan manjagara, ya tara ƙura da yawa, ya tara shaɗa, ya ɗebo, ya yayo, ya danna, aka turo ma. To yanzu an yi shirka, an ɗeba haƙƙin wani wanda bai cancanta ba an bashi, kai kuma an baka haƙƙinka, kai mai aka baka tawaya. To shine shirka. Haƙƙin Allah ne ka ɗiba ka ba wani ɗan adam ƙasashe, ka ce wani Allah ne, bayan shi ka san ƙarya yake, ko ga wani abu mutum mutumi wanda kai gara ma kai kana motsi, shi fa abin kai kai shi kuma ka wuta mai, wanda irin hauka ne wannan. To shine shirka. Shi yasa Allah ya fi tsanar shirka, saboda babban laifi ne, babban zunubi ne. Sai ma yake ce al-ishraku billah, haɗa wani da Allah, tarayya da Allah, shirka babban laifi ne. Na biyu, wa huququl walidaini, saba wa iyaye. Saba wa iyaye babban laifi ne. Allah ya raba mu da saba wa iyaye. Thalasan, sai da ma'aikin sallallahu alaihi ya faɗa su uku. Wa fajalasa, sai ya tashi, wa kana muttaki'an, da yana kishin gida haka, ya kishin gida sai ya tashi. Ala wa qawlu zur, sai ma'aikin sallallahu alaihi ya ce ku saurara da kuma magana zur. Qawlu zur shine na ba da misalin sa a baya, abin da baka ji ba baka gani ba, idan ka ki wani ko ka tsane shi, wannan ba da labari ka ce wai wani kake faɗa ne? A ba wani ba, na ɗauka wani ta ai wani Allah mutum shi ne ai zai wannan ta ba ma shi ba ne ba. Yo shi nan ka ji bala'i ana ta tura kai ba shi ba ne, ka kanna kar kuma ma ce kai ba ne, cewa kawai labari ka ji suna yi, ka shiga wa ya saka, kana zuwa ka ce wani ne, aka ce ba shi ba ne, na ɗauka shi ne, Allah mutum in shi ne ma ai dai abin da ya wannan, wa ya saka, ka bari sai an ambace shi ba. An fahimta? To ƙaunin zur kenan. An taɓa yin wani mutum a Kano a wata unguwa da take da tagwaye kaza da can can a baya da shekaru masu yawa. To shi bai san shaida su ba. Aka kira shi da keke Robin Hood rally, wanda ba kowa ne ke hawa rally ba a da. To shi ne aka ba shi kuɗi, ya hau keke yana ta tafiya, da ya ga mutane sai salamu alaikum, wallahi wanda ya ɗauke ni zan je in mai shaida su. Shi ya ɗauka abin alheri ne zai faɗa, saboda haka duk inda ya je sai ya faɗa abin da aka ɗauke shi. Kafin ya ƙara sa wancan ya ce to kai ai ka kashe, ai ba a faɗa kawai, ba sai ka faɗa ba, kawai zuwa za ka faɗa abin da ba haka ba ne. Shi ne shaida su ɗin. Shi ya ɗauka wani abu ne kawai, da ya haɗa mutane ya sallama sai ya ce da su ɗaukar sa aka yi zai je shaida su. Ka ji mai gaskiya da Shehu dan gaskiya aka san ku ko, amma yanzu kuna da gaskiya kuwa? Kai ba zan fare. To saba wa iyaye babban laifi ne. Mutum yana saba wa iyaye babban laifi ne. Shi yasa ma'aiki yana kishin gidi sai ya tashi ya ce wa qawlu zur ba ma zala ya kariruha. Ma'aiki bai gushi bai yana maimaitawa hatta kuntu, sai da ce ne ta wusa ka ko ina ma ma'aiki ya shiru, saboda na tausaya mai yana ta yawan faɗa saboda girman laifi. An gane? To waɗannan abubuwa, shirka, tarayya, haɗa wani da Allah subhanahu wataala, saba wa iyaye babban laifi ne. Duk yadda za mu yi iyaye mu biyayya, kada mu saba musu. An fahimta? Akwai tambayoyi da na gani da yawa, kuma akwai kwantan tambayoyi. Akwai tambayar da aka yi min jiya, sai na ga bata dace da abin da ya kamata ba a lokacin da nake buri ba, na ce sai yau insha Allah. Akwai kuma wanda aka rubutu, ita ma dai lokacin zo ne ba ni aka ba ba. Ga kuma wasu, ga kuma lokaci, amma dai insha Allah za mu ga idan Allah ya sa mun samu ma'ana da muna da ragowar minti nawa na? To, a dama mun rufe karatu insha Allah. A wannan tambayar ita ce aka miƙo min jiya. Abinda mai tambaya ya tambaya shine yadda ake wa jariri huɗu ba idan an haife shi. Al-Imam Ibn Qayyim ya rubuta littafi mai suna Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Mawlud, yadda ake wa yaro huɗu ba da yadda ake mai huɗu ba yan an haifi yaro. Akwai hadisai da suka zo, wasu malamai suna raunana su, amma akwai malaman da suka hassana su bisa ga shawahin na hadisan cewa za a yi mai kiran sallah a kunnen dama, za a yi mai kiran sallah a kunnen hagu. Wasu malamai sun raunana, amma dai hadisin da ya ce za a yi kiran sallah a kunnen dama, iqama a kunnen hagu, shi wannan yana da rauni. Sannan kuma in an samu dama za a yi tahnik, a tauna dabino a sa mashi a baki.
Babu laifi kuma ka ɗauke shi ka mishi addu'a, sannan sai ka ambaci sunansa ka ce kai mai suna wani, sannan sai ka bayyana wa mutane cewa kai mai suna wani. Akwai wakilci, za ka iya sa wani, ya halatta shi ma wani ya je ya mishi duk abin da za ka mai, ko baka nan ko kana nan za ka iya yi. Akwai tabarruki, an haifa maka ɗa ka kira wani malami ko kai malamin ɗan, kamar yadda muka ga a Ummu Sulaimin lokacin da aka haifa mata ɗa, ta haifi ɗa kai akwai ta haifi ɗa sunansa Abdullahi, sai ta kai ta kirawo sai na Anas ɗanta kenan, tunda yaron ma'aiki sallallahu alaihi yaron gidansa ne, sai ta ce kai maza kan kowa ya ga yaron nan ka kai wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ma'aiki kun ga a nan shi ya karɓe shi, na farko shi ya mishi suna Abdullahi, na biyu ya mai addu'a, na uku ya tauna dabino ya sa mai a baki, har yaron yake tsotsa. Ma'aiki ya ce kai an so yayi tawwa da mutanen Madina san dabino, kun ga yadda yaro yake tsotsan dabino a saboda ya ji zakin sa. Don haka a taƙaice abin da ake kenan. Wai ina matsayin wanda ya ba da kuɗin sa aka tura masa bidiyo kamar bidiyon Indiya ko na Hausa ko kuma ya matsayin kallon waɗannan fina-finan a shari'ar musulunci? Ka gani? Da haɗa rigima a kawai muna zaune lafiya. Shi matsayin a kallon fina-finai da fina-finan Hausa na Indiya, American film da sauransu, duka akwai bayanai da malamai suka yi rubuce-rubuce da sauransu. An fahimta? Duk abin da ba zai shagaltar da kai ba ga barin wani abu, abin da ya kauce daga sabon Allah ba zai shagaltar da kai ga barin wani abu ba. Wata ran za ka samu dama ka kalla, shikenan. Amma dai bayani akan wannan yana da kyau. Kuma akwai littattafai da rubuce-rubuce da aka yi, inda shi na san mai tambayin yana ji na a yanzu da sai in faɗa mashi littattafan, amma in yana ji na ya same ni, zan gaya mashi rubuce-rubuce da bayanai da website da zan bashi na malamai da suka bayani akan wannan, da haka babu komai. An gane? Akan wannan. Wanda kuma ba da kuɗi ba yana da ra'ayi ba ne ba, ya ba da kuɗi aka tura mashi, in ba shi da ra'ayi ai ba zai bayar ba, ko zai bayar? So da in ka ce haramun ne, to da me ka haramta ko me? Shi bidiyo kawai ya ce na fina-finan Hausa da na Indian film, bai tantance wanne ba, ba kuma za mu yi mai ilzami ba, za mu raɗa mai magana ba, dai shi ya rubuta da kansa. A wannan tambayar ba ni ya kamata in ansa ba, amma dai aka ce in ansa, to zan faɗi amsa a gurguje. Waɗannan tambayoyin duk ba za su ansa a yau ba, za dai mu amsa abin da za mu amsa. Akwai juma'o'i kamar huɗu ko wani abin da ya kama da haka a gurguje da prof ya yi huɗu ba akan halin da muke ciki a ƙasa. To da yayi sai yake cewa ai komin yi addu'a Allah ba zai amsa ba saboda yanayin da muke ciki. To lokacin da aka ban takardar jiya ake magana, nace ai da ya dawo karatu akwai wanda suka zo suka same shi kuma ma yayi bayani a karatunsa, waɗanda suka zo na ga sun ji. An fahimta? Again, sati da ya zagayo a wajen huɗu ba ya ƙara yin bayani. Ita maganar tana da fuskoki guda biyu in za mu bi ta. A fuska ta farko, idan prof yana nufin a yanayin da muke ciki yanzu na mun saba wa Allah, mun yi ta'ammali da haramci, ba ma tausayi, ba ma bin dokokin Allah gaba ɗaya, mun addu'a ba za a amsa ba, wannan akwai hadisi a cikin Sahih Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da labarin wani mutum wanda ya tafiya mai tsawo, ya yi ƙura, duk ya yi ƙasa, ya tsawaita tafiyar, amma abin da yake ci haram ne, abin shansa haram ne, tufafinsa haram ne, ya tohu ya ginu da guziri, a ya yi tohu da jikinsa da haramci. To in yi addu'a zai Allah amsa? Allah ba zai amsa ba. Akwai hadisi a cikin al-Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, ko da dai shi prof ba da waɗannan hadisin ya kafa hujja ba, ya kafa hadisi ne hujja da hadisi da ke cikin Jami'in Tirmidhi, amma ni ina kafa hujja da nawa wannan yana cikin al-Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, cewa idan kaza da kaza da kaza da kaza suka faru, shi irin hadisin prof, sai dai shi hadisin prof ya ayyade da abubuwa biyar in sun faru. Shi kuma wannan sai ma yake cewa a yanayin za ku yi ta addu'a Allah ba zai amsa muku ba. An fahimta? An fahimta? Amma shi prof da kansa ma sai da ya ce yayi resigning din maganar, ya janye ta, amma ga yadda yake nufi, kuma al'asulu shi ma ya ciro maganar ne ga abin da malamai suka ce. An gane? A yanayi idan Allah ya sa na samu dama insha Allah, zo da yanzu lokacin a takure yake ne, kun ga 7:30 ake sallah isha. To idan Allah ya sa na samu dama kafin a rufe makaranta, Ko sati 2 haka insha Allah zan yi ƙoƙari ko hadisi ɗaya mi in yi bayanin waɗannan hadisan da bayanin yanayin shugabannin da muke ciki da mu halin da muke ciki, shin wai su waye masu laifi, shugabannin ko mu? A na hannu an hu mu ko su, am jami'an ko duka mu biyu, Najeriya ina mafita? To ina ganin ina samu dama insha Allah zan yi bayani akan wannan in Allah ya so. Da wannan ƙarin bayanin da zan yi kenan akai a waɗannan. Muhammad, tattara musu kar kuma in ba a irin adalci. A tana zuwa bari ai da ɗan saura ma insha Allah. Na ce zan faɗa abin da suke kawo mantuwa guda bakwai. Kai, insha Allah zan rubuto abubuwan nan. Bari ku ji wani abu guda ɗaya da zan ba da misali, bayani ne mai faɗin gaske akan wannan. Ni kuma ina ganin kan faɗe shi a arha ba shi da wata kima, ha kawai fa in faɗe shi ko ba ku amfani da shi ba. Abubuwan da suke kawo mantuwa na faɗa guda bakwai ne ko? To tuntuni insha Allah da ikon Allah, in Allah ya sa yadda zan yi ƙoƙari in rubuta su kawai in ba wa mallah dan haɗa ku da shi, kowa yake so ya zo gurin sa ya aza ya photocopy kawai shikenan a wata gurin. Kaga ban faɗa ba, wanda ya samu ya samu. An fahimta? Kuma na sauke nauyin da ke kaina. Abubuwan da suke sa a yi mantuwa insha Allah abubuwa guda bakwai ne, zan yi bayanin su da ikon Allah in Allah ya sa yadda. Amma har yanzu ban ƙarasa ba, zan ƙarasa insha Allah. Gashi na faɗa, in Allah ya so yadda zan ƙarasa. Amin, na gode tare da mu gaba ɗaya. Eh. Eh. To. Eh. A to. Sai ka jawa? Ya ce akwai wani limami a unguwarsu ya kasance a in yana sallah yana waige-waige da soshe-soshe, yana waige-waige da soshe-soshe. Shi kuma in ya tashi gaskiya in yi sallah a bayansa baya samun natsuwa. Da haka in ya ga shi ne ma da ya leƙo ya ga shi ne sai ya ja da baya. An fahimta? Duk lokacin da aka yi sallah a bayan wanda baka ji ka samu aminci ba, to barinsa shi. Kun san dalili? Mu dawo Malikiya saboda saddu zari'a. Duk wanda za ka yi sallah bayan sa ka ji bai kwanta ma ba ta wani ɓangare, to barin sallar shi. Amma ko kakka manta ba haram ba ne a shari'a ka bi shi. Kai ne kake da wani kaikayi ko? Shi al'aslu bin sa haram, a halal ne, sai in kaga abin da yake mai haramci. In ka bi shi kuma insha Allah sallar ku ta yi, kuma ana fata Allah zai karɓa insha Allah. Amma in kai baka gamsu ba ka je kai bayan wani, ba a ce kai laifi ba. Imam Malik ya hana dan zina ya zama liman, ba wai dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa ba, amma shi ɗan zina yana da wani tabo. Ita sallah daraja ce da ita a wajen Allah, babu ibada ta kai sallah. In kana ta karatun Alqur'ani ba lalle ba ne kai tunani, in kana istighfari ba lalle ba ne kai tunani, amma kana Allahu akbar sai ka tuno abubuwa, sai ka ce yau gobe muna jaraba ko, tunda ka zauna baka tunanin jaraba ba sai da kai a ruku'i, inda za a ce me aka karanta a rakar farko ka manta. To da ɗan zina ya kabbara sai shi ɗaya ce, oh, jibi shi ɗan zina, ai Allah mai iko, kaga iyayensa na banza. Kafin kai sallah ya janye lada, kai da sallah shi da janye lada, ka ci mutuncinsa. Shi yasa dan kada shakka ta shiga aka cire shi, ba wai dan bai cancanta ba, domin za ka yi ta magana a kansa, ka har a ina kana magana a kansa, ka ce ga shi ga Alƙur'ani ga komai, amma iyayensa ta hanyar da ya zo ne matsala, ka gani? To sai Imam Malik ce to da haka ma a haramta mai limancin ma. An gane gaba ɗaya saboda a samu kwanciyar hankali. Amin. A wannan wato abin da yake faruwa, akwai waɗanda muke haka da su, wanda ya tambayan nan ya ce yana so ne ko da an gama exams da kwana zai zauna a nan garin ko a makaranta da kwana 4 ko da kwana 8 za mu zauna za mu karanta wasu littafai da ya ambata. To ai ni ba kullum nake a nan garin ba, ba kowace rana ce ai nake a nan garin ba, ba kuma kowane lokaci, kuma ma ba kowane shi kansa wannan karatun da yake samuwa ai a takure nake zuwa, mafi yawa kun ga sai na zo a makara ai. Saboda haka ai yin karatun shine, amma dai ka same ni mai magana da kai insha Allah. To ina ganin daga wannan Muhammad riƙe mu waɗannan dan mu tantance su, amma kuma bari za ka ɗau takarda ɗaya a nan saboda mu karanta nan ba, ka aje musu sai a waɗanne Waɗannan ko? Yawwa. Saboda haka wanda ya rubuta takarda, in mun tashi yanzu insha Allah sai ya same ni, sai mu daidaita lokacin. Amma dai gaskiya ni ba kowane lokaci nake ba, ballanta dama mu samu lokacin da za mu iya karanta waɗancan ne. Amin. Eh. Eh. Wato ka gane mafi yawan ɗalibai shi yasa muke ragwanci. Wannan tambaya tana da muhimmanci, amma ga lokacin sallah yayi, amma dai zan batta a in magana ko da ta sakan 30 ne akan ta. A karatunsa yayi, amma yayi cuwa-cuwa. Wannan tambayar tana da muhimmanci gaskiya, riƙe ta insha Allah, ina ganin fara akan ta. Abubuwan da ya kawo suna da muhimmanci. Abu na farko, magana project da abubuwan da ake mafi yawa kasala cewa muke har ga Allah. Maimakon mutum ya ƙoƙari abin da ake fata ba a project ɗin, me abin jin tsoro ne ka je kai ta kwafe ko kai ta sace sace? Kai ba so ake nan gaba kai ma za ka iya rubuta littafin kanka. Ai abin alfahari ne kai nan gaba ka rubuta littafin kanka da kanka. To in ka zama kasalalle kawai saboda tsoron project kaza da kaza kaza ka ma ka kauce. Abin da kake fata kai ma ka zama mai rubutu mai faɗaɗa bincike, a ce a kudantuwa ne shekara kaza kaza nan gaba. Ai haka ake so ai. Dan haka wannan takarda tana da muhimmanci, da Allah a ji mu ita, zai zanto ta kanta zan fara insha Allah. Kai A bayan sallah ai kowa zai tafi kuma akwai uzurka mutane, amma dai insha Allah zan fara.
Bayan sallah.
Tana da muhimmanci ne a ce ɗalibai mun saurara mun ji insha Allah. A ƙara minti 5. To ai hakan ma kaga wata takardar da kika ta ita ce, amma bari mu gani in ta yi, saboda waccan din ina so in ja hankali har ga Allah kasa da cewa muke a wajen project da shauran, saboda kowa Allah Allah yake ma zai bayar ya gama. Eh. Eh. A'a. Da ba irin ba ne ba. Eh, rudani ne ke samu sa. Eh mana, a ƙarshen rayuwarsa ba. Eh. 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 A to dole kai mata biyayya ai. Yi mana. Eh. Ƙyale su, wani lokacin mata haka suke. Eh. Eh. Ƙwarai ma kuwa, ƙwarai ma kuwa. Eh. A zai haɗa biyun, kuma ita ta rasu wata sai mata addu'a. Eh. A babu komai. Insha Allah. Wannan mai tambaya ya ce, malamin ka wannan ba mu takardun nan Muhammad, na takardar da ce zan fara a kanta insha Allah. Tana kai? Yau to waɗannan duk kwantai ne su ne a nan. To da wannan nake so ma duk hayya insha Allah fara bayani. Wannan mai tambaya yake cewa, tambaya ta farko kaga na manta mal afwan. Ala take, ala take yanzu da ba yanayin ce fa ne kullum abubuwan sai sun ƙara da yawa. Yawwa, to na tuno kuma alhamdulillah wannan zo take. Tambayar dai shine, akan ce in ka baka zo tarjama malami sai a ce ya samu matsala a ƙarshen rayuwarsa ta ɓangaren hadda. Wai ya ce hadda ce take zubewa ko a'a rudani ya samu a ƙarshen rayuwarsa? Rudani ya samu. Ku gane su fa malamai da yawwa gara ma maganar nan tana da alaƙa da wancan tambayar. Masu tsoron project ko a sassa ta sace ko kofin ko kaza kaza. Ga waɗanda su gaba ɗaya komi nasu a ka suke da haddasa komi. Idan yanzu akwai malamin da na san shi, duk littafin da zai karanta da kai ke karanta shi. Idan ka zo ka ce da shi to ba za ka buɗe littafin kamanta ba, sai ya ce to littafin ya bata ko kuma na je inda babu littafin ba.
Me yasa Imam Shafi'i ya ce ilmi mai hais ma yammamtu yatba'uni qalbi wa'aqul lahu la batana suduqi in kana fil baiti kana ilmi fihi ma'i wa in kuntu fil jami'a kana ilmu fil jami'a wa in kuntu fit tariq kana ilmu fit tariq ilmi ma'i hais ma yammamtu yatba'uni. Duk inda ne mana tare da kayana. To in sai ka je ka duba ne, to kuma ka bar shi ai a can. To sai ya ce to wai rikici suke samu? Eh, mutum yana samun rikici. Ibnu Qayyim ya tafi aikin haji a shekarar da zai bar duniya, sai aka yi wa wani tambaya akan abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya kasa defending din kansa, ya kasa karewa. Sai Ibnu Qayyim ya mamaki, yanzu akwai wanda za a yi wa tambaya akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasa wannan bayanin? Sai ransa ya ɓaci kawai, sai ya fara rubutu a hanya. Fa me ya tafi aikin haji, a hanya ya rubuta Zadul Ma'ad fi Hadai Khairul Ibad, mujalladi 7, wanda yake ta hakikin Shu'aib Arnaut. Mujalladi na 7, yana kaiwa yanzu dubu nawa? 40 da wani abu. Akan hanya kawai, kan hanya ya fara rubuta kayansa, ba fa da niyya ya tafi ba, bai ma san zai rubuta ba, ya rubuta Zadul Ma'ad, guzurin mai makoma, ila hadai khairul ibad, zuwa shiryewa mafi alkhairin bayi. Ya faɗi tarihin ma'aiki da mata sansa sallallahu alaihi wasallam da abubuwa da dama. Kai ka ce a hanyar fa aikin haji ya rubuta kawai. To kai ka ji mai sata project. In ka zama malami ɗin nan haka ake buƙata. Yanzu mutum yana zama prof a haka kawai. In ka ga an ce mutum ya zama prof, yadda ka san mahaukaci haka mutum ke kuma da karatu. Ba ci a duniya professor babu abin da yake mai daɗi sai karatu. Shi yasa shi a gurinsa kowa za ka yi abubuwa da yawa ka kai sai ya kushe ma, saboda shi kawai kowa a gurinsa kawai karatu. Ba haka professor suke ba? Kai abin da za ka yi kana sa prof sa ya ga kawai hauka kai ba kai daidai ba, saboda shi abincinsa karatu, ba abin da ya sani sai karatu. Kwakwalwar ta yi ta ɗiba, ta ɗiba, ta ninke, ta ninke, kawai ba abin da yake so a tara mutane ta ba su. Mu kuma kasala so muke ai maza a ba mu kwalin kwalin, Allah Allah, eh, baka baka ko yawa. To amma abin da muke buƙata mai hadda, saboda haka su komi aka da hadda suke. To wata ran in mutum ya rasa wani abu nashi ko ya samu matsala, tsufa ya zo, to sai ya samu ilqa. Abinda ake mai ilqa, ilqa shine kamar yanzu ina zaune sai ka zo ka ce da ni, yawa ai malam ka ce ma mace za ta iya kaza ko? Sai in ce eh. Sai wannan ma ya ce, sai Muhammad ya ce da ni, yau malam ka ce zai kaza ko? In ce eh. Ma'ana komai kuka raɗa mun ce eh na faɗa, alhalin ba na tantance na faɗa ko ban faɗa ba. Kaga na samu matsala. Don za ka iya mun ƙarya ka ce na faɗa, in zo kuma a gaban mutane ka ce ai na ce kaza kuma in ce eh, kaga an samu matsala. To za ka ce za a so sai a jawo wannan mutumin layi, sai a ce wannan a daina karɓo hadisin sa, dan sai dai in hadisin nashi dama an samu wasu rawaito ba shi ba, yana da mutaba'a kuma yana da mai shawahid, sai a karɓa. Dan haka ba wai nan take hadda take rushewa ba, a'a, daga baya ne. Yau ai dama su komai a haddace yake, da a ka suke haddace komai nasu, komai haka suke rubuta shi. Sai tambayar ka ta biyu akan idan mahaifiya ta haifu, da muna gani da iyayenmu Fulani da ɗan fari, ɗan fari ba a faɗin sunansu ko? Wani lokacin har na biyu ko na uku ma ba a faɗin sunansu ko? To wani lokacin kuma za a ga ɗan fari na ko na ba an ɗauke ka an kai ka ina wajen kakaka. To in ka je wajen mahaifiyarka sai ka kan ba ta son ka, kamar kai ba ruwanka, wancan take so. To ai mahaifiyarka koya take mahaifiyarka ce. To idan mahaifiyarka ta rasu ko kuma ka girma wajen kakarka, to wai shin in kai wa kakarka biyayya daidai yake da kamar kai wa mahaifiyarka? Ƙwarai ma kuwa. Ai idan ka zauna wajen kakarka to daidai ka zauna wajen mahaifiyarka. Ai wani lokacin mahaifiyarka ma ta fi so kai wa kakar ta haka, domin ita ce ita ba ta yi. Kullum tana ganin makwafinta ne kai, ta yi mata biyayya ga ɗanta ma yana yi, za ta ji daɗi. Dan haka kana da lada biyu. Idan mahaifiyarka na raye kana zaune wajen kakarka ka ne mata mai biyayya, kana wa kuma mahaifiyarka biyayya, ka samu lada biyu. An fahimta da kyau? Da haka akwai tambayoyi masu muhimmanci, insha Allah za mu yi ta karanta su. Abin da yasa da makaranta sauri sauri, gara tambayar da ya kamata a bata lokaci, a bata lokacin da ya kamata mu fahimci abin. In dai addinin muke yi da gaske, ya kamata mu fahimci abin yadda ya kamata insha Allah. Duba da lokaci ya ja, za mu kwana a nan insha Allah. Sati mai zuwa za mu ɗora. Abin da muka faɗa da daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta. Ma Allah dan masoyin ku ne. At-takbir, at-takbir, at-takbir. Da Allah kowa ya addu'a mun gidan da sallah, a cikin ikaman mu, a cikin sujadar mu, a cikin nafilfilin mu, ayyuka alkhairi mai mishi addu'a, Allah ya biya mishi bukatarsa. Gidansa yana da nisa da masallaci, Ubangiji ko a jami'a ko wajen jami'a, Allah ka kara mashi. Ba ku ce ba amu. Ai ba za ta ji ba ko za ta ji? Allah ya kara mashi. Kun san me nake buƙata ko?
Jami'a ko a wajen jami'a, Allah ya jama'a mashi iyali su zama arba'a. Allah saka mashi da alkhairi. Muna addu'a a ɗalibai, ya ce har za mu yi addu'a rufiya, ya mazo ya raɗa mun, ya ce addu'ar ɗalibai ta jarabawa. Saboda haka masoyin mu ne gaba ɗaya. Allah ya saka mashi da alkhairi. Ƴan uwa da ake ta jarabawa, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sanya albarka a karatu, Allah ya ba da nasarar ganewa, Allah ya sanya albarka a karatu, Allah ya sanya albarka a sama abin yi. Iyayenmu da suka ɗauki nauyin rayuwa, turo ku karatu da shauransu, muna addu'a in sun mutu Allah ya musu rahama ya gafarta musu. Allah ya sa ku samu damar da za ku musu waƙafi na sadaqatul jariya. Idan suna raye, Allah ya sa su yi alfahari da ku su amfana. Kar ka je ka samu tsautsayi, tsautsayi ka je ka samu wata yan bigayya ta bige ma daraja da albarka wajen iyayenka, ta bige komai da ka zo da shi. Allah ya sa ka samu wanda za ta yi maka biyayya, iyayenka su amfana, su samu roman bokon da ka samu. Allah ya sa mu dace gaba ɗaya, ya mana jan gora, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.